Da gaske ba zan ƙara aure ba, in ji Adam A. Zango. Yara na damuna da batun soyayya. Cewa Fati Harka ta tabbata an daƙile challenge ɗin Idaya. A wata hira da mai tashar AGG Multimedia ya yi da Adam A. Zango, ya masa tambaya kan matsayinsa kan batun da ya taɓa yi na cewa ba zai ƙara aure ba. Inda Adam A. Zangon ya bashi amsa game da tabbacin haka ne batun, kuma yana nan akan bakansa. Sai dai inda ya kuskure da ya fito ya faɗa wa duniya, kamata ya ba abin a ransa. Wanda ya bayyana ya fito ya janye maganarsa ne saboda ya fahimci ɗan adam baya yanke tsammani daga rahamar Ubangiji. Adam A. Zango ya ƙara da cewa tun zira shi da jama'a suka dinga yi ya saka shi har ya fito ya ba su amsa. Wanda a cewarsa tun da aka yi auren ake zagin sa da maganganu marasa daɗi kan ba zai riƙe matan ba da sauran maganganu masu kama da haka.
Akwai maganar da kai kusan ta ƙarshe ce tafi kowace ce kuce, kuma mutane ba kowa ya santa ba. Duk ɗan adam idan aka ce ba zai ƙara aure ba, an san dai wannan magana ce kawai. Kuma magana kama ce mawaƙi ko mai harka abubuwa idan ya yi magana, abin da aka ce idan kun same shi ku tambaye shi dalili. Akwai abin da kake nufi da maganar ne?
Babu wani abu da nake nufi, da gaske nake yi. Kawai dai abin da na sani shine bai kamata in fito in faɗa wa duniya ba. Idan ba zan sake aure ba, ya kamata in bar shi iya zuciyata, iya kaina. In ka tambaye ni za ka yi auren, ce kwanan nan. Amma ni na san me yake raina. Na haƙura da shi. Ka fahimta? Kuskuren a nan shine da na fito nake faɗa wa duniya cewa zan sake ba ya min laifi a duniya. Babu wanda ya min laifi. Idan akwai wanda ya yi min laifi, bai wuce da ni da iyali na muka sani ba. To me yasa zan zo in sharing din shi a duniya in ce ina cikin kaza kaza ne ke faruwa, kaza ne kaza? To amma wani lokaci duniyan ne ba ta yi min adalci. Abin da bata sani ba kawai ta fara zagina, ta fara zagina. To fushi idan ya zo ya taru ya yawa, kai baka san komai ba kuma kana zagina, sai in ji zafi. Wannan dalilin sai sa in zo in ba da amsa, saboda ni na san ba haka nake ba, ku kuma kun ce haka nake, ni kuma zan zo in kare kaina. To wannan abubuwan da na ta yi su ne kuskuren. Saboda yau idan kullun daga a 24 hours leƙowa za a ga Adam Zango yana sallah, yana nafila, ba shi zai hana maƙiyina ya zage ni ba. Idan ya ganni ya ce ƙarya aka rabu, tsafi yake ma. Sallah nake, amma za a ce ai akwai abin da yasa yake na saboda kaza ne, ko ya fi kowa, saboda ko ya fi kaza, ko ya fi kaza. Maƙiyinka ba zai taɓa yabanka ba, no matter what, kowane irin yanayi zaka sa kanka na mutumin kirki. Wannan dalilin ya sa to daga wannan lokacin na ce to magana da na fito na ce ba zan sake aure ba, na janye shi, saboda kamar cire rai ne da rahamar Allah. Babu wani abu da zai zo ya same ka mara kyau a rayuwa ka ce wai daga wannan lokacin abu mara kyau ba zai ƙara zuwa ba, kowa ya kai. A'a, Allah bai ƙara maka daraja, bai ƙara maka girma, bai ƙara maka ɗaukaka, bai ƙara maka arziki matuƙar bai jarabce ka ba. Zai iya baka kuɗin, daga baya jarabtar ta zo, zai kuma iya jarabtar ka daga baya kuɗin ya zo, ko kuma darajar ta zo, ko ɗaukakar ta zo. So na lura da cewa wanda Allah Ubangiji yake so shi yake jarabta. Kuma na zo a wannan lokacin raina ya ɓaci saboda mutane ne suka provoking ɗina, raina ya ɓaci. Saboda kafin a kai ga na fito na wannan, kafin daga yin auren ma an fara ce kwana nawa zaki yi, ai kaza ne shi, ai tun daga lokacin suke provoking ɗina, daga abu ya faru kaza da kaza, ka gane, ba sa addu'an alkhairi, kai Allah ya sa wannan ya zama na ƙarshe, Allah ya sa a zauna, Allah ya sa kaza, a'a, kawai bad comment suke yi a kullum. Wannan dalilin yasa na fito na basu wannan amsa. Amma daga wannan lokacin na yi girman da yanzu in jifa na ma kuka yi akan wani abu da na yi ba ku san da shi ba, babu abin da zan ce wa mutane dai in ce Ubangiji Allah ya saka min, kuma Allah ya tsare da mu ranar gobe kiyama, su ba da shaidan da suka bayar a duniya a kaina.
A yayin da Adam A. Zango ya adaba da aure, ita kuwa jarumin shirin Daɗin Kowa da aka fi sani da Fati Harka, ta bayyana yadda ƙananan yara ke binta da buƙatar soyayya tun bayan fitowar ta a shirin Daɗin Kowa a matsayin mace mai budurwar zuciya da ke son wani matashi da ke ƙasa da shekarunta. Fati ta bayyana duk da tana da nata samarin, amma ba ta ƙin kula yaran da ke mata da yin soyayyar, duk da tana nuna musu ita ba sa'arsu ba ce, amma in sun dage sun ce za su iya, a haka ake ɗan gurgurawa.
Eh to gaskiya akwai masoya da yawa, kuma masoyan ma sai ka ga wai yara. Saboda shi a shirin Daɗin Kowa yanda ya nuna wannan Hajiya Fati Harkan tana ma'amala da yaro, tana son yara ita gaskiya, saboda ba ta son manyan mutane. To shine suke amfani da wannan damar, suke ganin kaman ko eh da gaske haka ne.
To suna dai zuwa, amma ni dai gaskiya ban taɓa wulaƙanta wani yaro ko in ce ya min yaro ko wani abu ba. Sai dan gaya masa, kai yanzu da kai da ni ai ka san ba haɗi. Shi ya ce shi zai iya, to shikenan. To a haka dai ake ɗan gurgurawa.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar ba da magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen ba da maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan ba da maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan. A cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.
Game da challenge ɗin Rarara, ta tabbata ma'abuta dandalin TikTok sun daƙile wannan challenge ɗin a wannan karan da Rarara ya zo da shi na ƙidaya. Domin kuwa, kawai yanzu 'yan tsirari ne suka yi, su ma ba abin da suke samu sai zagi da cin mutunci har da masu blocking ɗinsu. A gefe ɗaya kuma, mabuta dandalin na ci gaba da kira da aure ciwo challenge ɗin, duk da roman da ke ciki na motoci da mashina da kuɗaɗe.
Wanka ya ci bura ubansa.
Jama'a, duk wanda ya yi ƙidaya challenge na Rarara, ku ce masa jaki, saboda Rarara ba kishin mu yake, baya kishin mutanen Arewa, baya kishin al'ummar Arewa gaba ɗaya. No more Rarara challenge, duk wanda ya yi jaki ne.
Gaskiya yau raina a ɓace. Ba yadda za a yi a ce wai mutanen nan fi sabilillahi mu zo muna fafutuka ya za a yi Arewa ta farfado da kafafunta, wai zunzurutun sun raina mana wayo, wai a ce wai an kawo challenge na Rara, wai kidaya. Na rantse da girman Allah mutanen nan sun maida mu ba mu san me muke ba. Muna ƙoƙarin Arewa a farka, kowa ya san me yake damun shi. Ku tashi ku ɗauko mana wani abu wai shi kidaya. Na rantse da Allah duk ɗan shegiyan da ya ce zai yi wannan challenge ɗin, wallahi muna shirye da shi, kuma muna nan muna kallon shi, mun zuba mar wa'annan su ma shaida ne. Ya za a yi muna ƙoƙari mu kawo canji Arewa, wani ya tashi wai ya kawo mana wai challenge Arewa, wai kidaya. Can you imagine? An maida mu wai a sake shafe mana lissafi. Wallahi ba wani challenge ɗin da za a yi. Dukkan wani challenge wallahi ƙarya ne, ba za a yi ba. Arewa mu farka, in za mu farka mu san inda yake mana ciwo. Wannan shashancin ya isa, ya isa, ya isa.
Dauda Kahutu na garin Rarara, kai ma aiki ya biyo ta kanka. Bahaushe ya ce idan maye ya ci ya manta, to uwar ya tana sana ba za ta taɓa mantawa ba. Sati 2 da ya wuce, Hausawa 'yan Arewa masu kishin yankinsu sun fito sun yi ƙwarya-ƙwaryar zanga-zanga, sun nuna alhininsu akan abin da yake damunmu na rashin tsaro da ta'addanci da matsalolin da suke damunmu. Amma daga ɓangaren ka ba mu ji kayi ko tari ba, saboda daman abin mun san ba damun ka yake ba.
Kuma in ba mu manta ba, Naziru Sarkin Waƙa daman ya gaya mana waye kai, daman takamarka shine challenging. Waɗanda kake sa su challenging akan duk waƙar da kai su ne suke tallata maka hajarka. Kana amfani da talaucin su kana cimma buƙatunka, kamar yadda kai ma manyan arewan suke amfani da kai saboda sun gane baka san me kake yi ba suke cimma muradansu. Amma idan ba haka ba, ana fama da talauci, mai yayi tsada, shaida ne kai akan haka, abinci yayi tsada yana gagarar mutane. A satin nan ko kuma sati 2 ko 3 da suka wuce aka ga mace matar aure da 'ya'ya tana tura kura saboda talauci, tana sanya za ta biya wa kanta gidan haya. Amma shine yanzu ka fito mana da waƙa ka ce wai ayi challenge na kidaya, na zagi kidaya ba kaya a jikina. In ban da rashin mutunci, ke kuma ya ringa amfani da ke, ke kuma saboda ke raina mutane, ana ganin mutuncin ku, an ɗauka duk abin da kuka kawo na gari ne, amma mun kasa gane cewar bara gurbu ne ku a cikin al'umma. Wani amfani wace rana kuke yi wa mutane? A yanda Allah ya maka wannan ɗaukakar, ya baka wannan darajar, kamata ya ce ka ja hankalin mahukunta tunda suna jin muryarka, ko tari kai za su ji. Amma sai ka ringa ɗigewa da gyara kai tumbinka. Gashi nan tallaja kullum sai tsini take yi, ba hassadar da za mu maka saboda ba mu haɗa hanyar neman kuɗi da kai ba. Kai maroƙi ne, ɗan maula mai waƙoƙin zambo, mu kuma 'yan fafutuka ne da wannan ƙwanjin muke abu. Saboda haka ba batun ka ce mana maka hasada. Na rantse da Allah, duk uban da muka ga yayi wannan challenge din, duk uban da muka ga yayi wannan challenge din, to ko mu ko shi za mu unfollow ɗinka, in ma ba mu yi reporting ɗin account ɗinka ba. Har kai Daudan da ke ma Aishar, saboda kwanaki mun fito ai an ci miki mutunci, muka tsaya tsayuwar daka. Kina daga cikin 'yan mata kamilallu waɗanda muke ganin mutuncin su, amma a nan ɓangaren ba ma tare da ke, ba wani challenge da za mu zo mu. Ga abin da yake damun Hausawa 'yan Arewa, abin da ya kamata ku zo ku yi magana akai kenan. Wai wani challenge ɗin kidaya, kidaya a samu wani ya ci zai hau challenge ɗin, ku ga irin rashin mutuncin da ya muku.
Sai dai wasu na ganin wannan yi wa kai ne, domin kuwa ita ƙidayar duk da shi Rararan kwangilar tallata ta ya samo daga sama da wayarwa da jama'a kai. Abu ne mai kyau a fahimci alfanun ƙidayar, amma laifukan Rarara ya saka aka maida masa da hannun kyautar tasa, musamman waƙa Arewa na Godiya da ya yi a kwanakin baya, da kuma shirinsa akan batun tsaro kwanan da aka yi ta kiransa ya magana akai bai yi ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Zan yi magana ne akan challenge ɗin da Dauda Kahutu Rarara ya sanya na waƙar awareness ɗin census, ko kuma in ce ƙidaya, wanda za a yi idan Allah ta'ala ya kai mu shekarar 2024. Wato an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa, kuma an daɗe ana aran bakin mutanenmu ana cin musu albasa. Kuma haƙƙi ne a kanmu, duk wani wanda yake da yanda zai yi magana mutane su saurare shi, to yana da kyau ka haska wa mutane abin da ƙila idan su bai kai ba, su kuma waɗanda kurakuran yake fitowa daga gare su, su ma ka kira zuwa gare su. After all, duka mutanenmu ne. A batu na a wayarwa da mutane hankali kai game da wannan ƙidaya abu ne mai kyan gaske, saboda tasirin da ke ƙarƙashin haka. Muna ganin irin abubuwan da ke fa kashin dankalin da ake mulkin kashin dankalin da ake mana a ƙasar nan. A kudancin ƙasar nan akwai jihohi guda biyu da zaka iya ɗaukowa ka matsa su a Kano, amma in za a tashi a yi rabo, to sai ka ga an yi kaso daidai wa daida da Kano. Kuma har gobe in aka samu ƙuri'a a Kano har mamaki ake yi, an samu ƙuri'a miliyan kaza a Kano ko na makamancin haka, wanda actual dama mutane na zaɓen yanda ya kamata, to da sai an yi mamaki. To shi wannan sai ya ɗaya daga cikin abin da zai ƙara tabbatar da wuri kaza mutane nawa ne, wuri kaza mutane nawa ne, sannan ya kauda duk wasu abubuwa kuma ya ƙara ba wa mutane ƙwarin gwiwa a kan su ga irin tasirin da za su iya yi wurin kafa gwamnati. Akwai abin da Hausawa suke cewa kawaici. Yana da kyau Dauda Kahutu Rarara ka dinga yi mana kawaici akan wasu abubuwa. Wallahi ba mu hana ka kai kasuwancinka ba, ba mu hana ka ka nemi arzikinka ba, amma akwai abin da in yana da alaƙa da mu, wannan ya kamata a ce kar ka duba kanka, kar ka duba kai me za ka samu, ka duba al'umman naka. Akwai waƙa da aka yi ta 'yan Arewa na Godiya, wannan a bisa kawaici kara ya kamata a ce ka mana kara ba kai wannan waƙan ba, amma saboda kawai abin da za ka samu ka yi a halin lokacin da mutane na zub da hawaye suna kaza suna kaza suna kaza. Kuma wannan midiyan da muke gani da wannan waƙan wallahi ba ƙaramin tasiri take yi ba. Mu ne muke ɗaukar shi kawai abu ne haka nan, amma wallahi tasirin da yake ciki da za a buɗe maka da sai ka zubga tagumi. Wata dama ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu wanda za mu iya canza al'amura da dama wanda suke damu mu. Amma it's unfortunate wasu suna amfani da hakan wurin maida mu baya. Yanzu kamar misali wannan kwangila ce ka anso, kuma ba da ka aka baka wannan kwangilan ba, deal aka yi signing da kai. To.
Just like yanda aka yi, bai kamata a ce ka zo ka sako wannan abun wa yaranmu ba. Mun ga irin lokacin da aka yi jagaba shine gaba. Yara wasu ma har bashi suka ciyo suka yi wannan abun, a daina da dai ba a ɗauke su ba. Suka yi ta zage zage zage, aka yi ta abu kaza, aka yi ta abu kaza. Kamata in kuskure ɗaya ya faru, to sai a ɗauki hanyar da za a yi avoiding ɗinsa. Yanda ka anso kwangilan nan, a yaran na 'yan media, ka san waɗanda suke da capacity da za su isar da saƙon da ka anso wannan kwangila. Same su, su 10 ne, su 20 ne, su 50 ne, su 100 ne. Ga abin da muke so. Ku signing deal da su, za mu ba ku 500,000, za mu ba ku miliyan 1, depending on abin da kuka yi agreement da su. Yanzu misali ko miliyan 1 ɗaya ko 500,000 biyar aka ka zauna da yara guda 50 kuka yi wannan signing deal ɗin, wallahi a cikinsu da wuya ba za a samu guda biyar wanda za su tsina kansu wani abu ba. Kai ko ba su miƙe da wani abu ba, aƙalla wani ka bashi 500,000 ɗin ya je gida ya wa iyayen shi alkhairi ko ya wani abu, ya dai ka tallafi rayuwar shi. Amma yanzu yara sun fito haka ƙir, wani zai ci bashi, wani zai kaza, kuma a the end a zauna wa'anda wasu suna ganin wa'anda ma ya kamata ɗin a bawon ba su ake bawa abin da babu tsari. Dan Allah a daina amfani da jahilcin mutanenmu da rashin wayewar mutanenmu da kuma tsananin buƙata da mutanenmu suke da shi wurin dilmiya su da maida al'amuransu baya. Kamata ya duk abin da za a zo da shi a zo da tsari wanda zai inganta rayuwarmu, ta yanda wannan tsarin zai tayar da al'ummarmu daga halin da take ciki ya kai su mataki na gaba. Saboda an wuce mu da dama a wurare da dama, a ƙasan ma da dama an wuce mu. So kuma bai kamata a ce ku kuma kuna kawo wasu abubuwan da za su ƙara mai da mu suna dankwafar da mu ɗin ba. Wannan ƙwarya-ƙwaryan kira ne zuwa gare shi da su masu gabatarwa da duk wanda yake da ruwa da tsaki da wannan abu. Kowanne ya sa tsoron Allah a cikin al'amuran shi, ya sani kowa da irin contribution ɗin da zai bayar wa society. Bai kamata a ce kai society ka kawai ɗan abin da bai taka kara ya karya, ko kuma in ce ɗan na maƙulashe kawai kake iya samar wa al'ummanka, kuma kana amfani da wannan kai don gina kanka ba. Ba mu ce ka gina kanka ba, Ubangiji Ta'ala ya ƙara wa dukiyarka albarka, amma kuma mene su kuma ƴan uwanmu ko kuma in ce mutane da wannan abin namu bai kamata a ce ana amfani da shi ta hanyar da bai kamata ba. Allah Ta'ala ya datar da mu gabaki ɗaya.